Tashar Kundin Shahara.
Kusan dai wannan ba sabuwar magana ba ce, wato magana wani faifan bidiyo da ya sha yawo a kafafen sada zumunta a lokutan baya, inda aka ga gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana karɓar dalar Amurka, inda mutane suka shiga zargin cewa wannan kuɗi na cin hanci ne ake bawa gwamnan. To tun bayan ɓullowar bidiyon ne sai ake ta jiran masu ruwa da tsaki, wato hukumar da ke da alhakin binciken cin hanci ta EFCC, domin jin abin da za ta faɗa.
Yata na sha wuya ba zan daɗa ba, kada ki tsaya.
To yanzu dai daga ƙarshe shugaban hukumar yaƙi da cin hanci ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji, ya shaida BBC dalilan da suka sa ba su binciki Gandujen ba akan maganar dalar. Ku saurari abin da yake faɗa.
Yin wannan abin shine na farko dai ma'aikatanmu. A yanzu ɗin nan ma'aikatanmu idan muka ɗauke su muna kai su ne irin wannan cibiya ta hukumomin da suke gwamnatin tarayya. To amma tunda mu a gwamnatin Kano kusan mun cire tuta, yau hukumar da take irin wannan aikin a matakin jiha muna da ita, akalla yau ta shekara 15 tana aiki a jihar nan. An ma samu tsawon lokaci da ba a kirkiri wannan ita institute wanda za ta ci gaba da horar da ainihin jami'an hukumar ba da kuma ainihin jama'a wanda suke da mahimmancin akalla taka rawa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa.
Duk da ka ɗauko wannan magana ta ma'aikata, shin kana ganin gwamnati tana da ma'aikatan da za su tafi da wannan ɓangare da kuma shi kansa kuɗin tafi da ita?
Maganar kuɗi ai kaga dama babu yadda za a ce kuɗi sun isa. So ni a gani na shine zan iya cewa ma'aikata in ma babu za a nemo su. Na biyu kuma ma'aikatan da muke da su a nan da kuma waɗanda za mu iya ɗiba za su zama cewar suna daga cikin wanda za su zo su yi manin ɗin wannan institute. Kakka manta ragowar hukumomi da suke irin aiki irin namu matakin gwamnatin tarayya suna da shi, kuma mun san yadda suke riƙe gurin nasu.
Shin akwai wani shiri da aka yi na ganin cewa wannan shiri da aka fara ya ɗore ba tare da an samu karyewarsa ba, ya zama cewa an yi asarar kuɗaɗe?
Ni dai zan iya faɗa a iya tsawon sanda zan yi shugabanci a wannan gurin, da izinin Allah, waɗannan abubuwan da muka ɗauko kamar ofisoshinmu na ƙananan hukumomi, tabbas muna samun ƙalubale bayan ofisoshinmu na ƙananan hukumomi da wannan aiki na Anti-Corruption Institute. Da izinin Allah za mu iya duk yadda za mu yi mu ga musu foundation ɗin da za su ci gaba da yi.
Wato a samu musu bigire.
Yawwa, mu samu musu bigire ɗin da za su iya ci gaba da yi.
Wani lokacin akan ce an tuku hukumar ku ta yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar korafe korafe ba ku fiye bibiyar ɓangaren wanda suke magoya bayan gwamnati ba, ko su da wanda ko gwamna ko waɗanda suke cikin gwamnati. Idan aka zo da zargi ana tunanin cewa ko an yi almundahana da wasu abubuwa, sai dai waɗanda suke yan adawa su ka fi mayar da hankali a kai.
To na farko dai a gaya mana ɗan adawan da muka je muka kama wanda ba laifi yayi ba, wanda yake kiran kansa ɗan adawa. Bayan shi a gaya mana kuma mutumin da yake cikin gwamnati wanda ya yi laifin muka kasa kama shi, kuma an zo an gaya mana ba mu je mun ce a zo mu bincike ka ko kuma zo kai bayanin kaza ba.
To kamar da kake cewa kamar babu hujja, wasu suna ganin kamar kwanakin baya ana an ga wasu faifan bidiyo da yake nuna gwamna yana karɓar kuɗaɗe, wanda kuma ana ganin cewa kamar hukumar ya kamata a ce ta bibiyi wannan al'amari.
To na farko dai ni abin da nake so a fahimta, lokacin da mutanen wanda suka kawo mana wannan korafin mun gaya musu mun ce to na farko su zo, akwai abubuwan da suka yi allegation a ciki.
Wato suka yi zargi.
Yawwa, akwai abubuwan da suka yi zargi, suka ce suna da su, sun ce suna da forensic analysis, sun ce suna da wasu abubuwa. Muka ce na farko ku zo ma mu gan ku. Wanda zai mana kurmato ya kamata mu san shi, domin mu so kake yi idan muka samu hujjojin nan mu tafi kotu. To amma ba kawai mutum ya zo ya aiko mana takarda ya noke ba. Na farko baka zo ka taimaka mana ma mu gano cewa abin da kake magana gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
To ko kun yi yunkurin yin hakan da kanku?
Ita kuma wannan hukumar misali tana da iya level din da za ta iya zuwa ba. Yanzu misali so kake mu binciki mutumin da yake da immunity a ƙarƙashin sashe na 308 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Su sa kaga kai da kake da wannan masaniyar, kai ya kamata ka zo ka taimaka mana mu yi abin da za mu yi, wanda ko zuwa yanzu ko da mun yi aikin nan muna da iyaka wanda kundin tsarin mulkin ƙasa ne ya tana.